Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku. Yau za mu ainihin zanta ne da ainihin wani matashi ɗan gwagwarmaya na ainihin nuna cewa shi ɗan ƙasa ne kuma mai kishin ƙasa Najeriya. Wanda ke wannan ba shi ne kashi na farko da muka zauna da shi kuma muka tattauna akan abin da ya shafi ainihin Najeriya ba. To a yau za mu tattauna ne dangane da wayansu ababe guda biyu, wato ɗaya audio ne, ɗaya kuma video ne, inda ya ɗan yawo a social media dangane da irin ababe da ke faruwa tsakanin kudancin Najeriya da arewacin Najeriya. Mafi yawanci ana ganin cewa arewacin Najeriya sun yi shiru akan irin cin mutunci da cin zarafi da 'yan kudanci suke yi da ainihin makamantansu. A wani suna ganin cewa ai arewacin Najeriya ko tsoro ne ko kuma wani abu. To wayansu kuma suka ce a'a, kawai ne da kuma biyayya ga ainihin shugabanni, ba wai don tsoro ba ne ko wani abu. Babban mahasali a riga an sani babu wanda ya kai dan arewacin Najeriya son zaman lafiya. Idan muka ce dan arewacin Najeriya, muna magana ne akan Krista da musulmin arewacin Najeriya. Babu wanda ya kai su son zaman lafiya a Najeriya. Shi yasa duk abin da ake yi sukan kalla sai su yi shiru, ba za su ce komai ba. To hakan yasa muka gaito a Sagir, wanda ake mishi da ikirari ko kuma lakabi da nationalist, wato dan kishin ƙasa. Malam Sagir, assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi
To kamar yadda na yi shimfiɗa dangane da abin da ya shafi arewacin Najeriya da abin da yake faruwa kuma a kudancin Najeriya. Mafi yawanci a social media za mu iya cewa ababe suna bayyana ƙwarai da gaske fiye da abin da ake gani a conventional TV. Za ka ga abubuwa, wasu videos ma ba su da kyan gani, wasu audios kuma ba su da ainihin kyawun ji dangane da irin cin mutunci da kuma cin zarafi da 'yan kudanci suke ma ainihin musamman ma nan arewacin Najeriya. Suna ikirarin sai dai a raba Najeriya, a raba Najeriya da ainihin makamantansu. Kuma mafi yawanci a al'umma ana ganin kamar arewaci sun yi shiru ko tsoro ne ko wani abu, amma wa'yansu daga cikin masu hikima da hangen nan suka ce ba tsoro ba ne, a'a, hankali ne aka fi su, domin idan mutum yana hauka baka bai mishi ku zama mahaukata gaba ɗaya sai a rasa wane ne mai hankali. To zan so mu magana ne akan abubuwa guda biyu. Akwai wani audio na wata barista da ya yi ɗanyi yawo a media inda take ganin ita ma abin ya yi mata zafi. Zan so da ni da masu kallo da kai a nan mu ainihin saurara, sannan kuma mu ji shi kuma magatakardar, za mu iya cewa shugaban da menene ake ce musu ne, Northern Northern Elders Forum, wato Dr.
Elders Forum.
Hakim Baba, shi ma ya yi magana duk da harshen Turanci yayi, amma mafi yawanci an fahimci inda ya dosa. A bari mu fara jin ita wannan me take cewa tukuna.
Assalamu alaikum, my brother, ina kwana, ina gajiya, ya aiki? Ni na ga kawai mu yan arewa muna mai da kanmu banzaye ne. Mun bar inyamuran nan suna son su kona mana ƙasa. Babu yanda za a yi mu zauna mu yi shiru, gwamnatin mu su yi shiru, kowa manyan mu su yi shiru. Nnamdi Kanu yana zaune a London ko Israel ko ma ina yake, yana aika bala'i akan Najeriya dare da rana, an ƙyale shi. Yana da Twitter account, yana aika messages. Yana da Facebook account, yana aika messages. Najeriya suna da yanci su tada Interpol, duk inda yake a nemo shi a kama shi. Najeriya suna da yanci su rubutawa Facebook, su rubuta ma Twitter, a rufe account ɗin shi, a rufe account ɗin da duk yake da wani relationship da Biafra ko IPOB. I don't know what we are doing. I don't know what our leaders are doing. Mun zo na mun yi shiru. Mutane na suna ta siyan arms, suna contributing money, so much money to Nnamdi Kanu's account. Mun zo na mun yi shiru muna kallon su. Ba irin kayan yaƙin da ba su tara ba. Ba abin da ba sa yi. Yau su kama Honorable Barrister Gulak, su kashe shi kaman kaza. Arewa muna kallo. Gobe su kama wani alhaji daga Wase, ya ɗauki albasan shi daga can Plateau State ya kai Imo State, su kama shi su ƙwace mar albasa mota guda.
So ya kama ganin kenan, ba ma ya abin da muke so mu ji kenan. To kaga ire-iren wayannan maganganu yana fita a bakunan al'umma a ƙasa. Yan arewa an yi shiru, an yi shiru, ba a ce komai dangane da wannan. To amma cikin rahama Ubangiji kuma sai ga shi Dr. Hakim Baba Ahmed, wanda yake shine ainihin sakataren Elders Forum na arewacin Najeriya, sun fito kuma sun yi magana duk da harshen Turanci ne, amma dai bari mu ji kaɗan daga cikin abin da ke cewa.
No Nigerian should welcome another war to keep this country together. The North in particular has more than enough challenges, and we recognize that violent secession by any part of Nigeria will compound the problems of all Nigerians under which we live. The forum has arrived at the difficult conclusion that if support for secession among the Igbo is as widespread as it is being made to look, and Igbo leadership appears to be in support of it, then the country should be advised not to stand in its way. We support calls for Northerners who are exposed to harassment and violence to consider relocating to the north.
Kaga shi ma ya magana ne muhimmanci a abin da za mu zo mu tattauna. To yanzu me za ka ce dangane da maganar da ita wancan barista ta yi cewa can kudu suna ta abubuwan su, Ibos kenan, suna ta abubuwan su da makamantansu, amma kuma yan arewa, shugabannin arewa, kowa ya zira ido ba a cewa komi, gashi an yi kaza, an yi kaza. A matsayinka na ɗan kishin ƙasa, ya kake ganin wannan?
Ni abin da nake kallo shine ba maganan wai a ce arewa ba ne. A lokacin da ake maganan ƙasa aka ce Najeriya, ba a tunanin maganan yanki ko wani abu. Duk wanda ya laifi ya kamata sai a duba wani irin laifi ya yi kuma me ya doka ya ce a game da laifin da ya, sai a hukunta shi. Ɗaukan ɓangaranci na a ce cewa kudu Inyamurai ko ɗan arewa Hausa ko Fulani ko wani abu, ina ganin yana daga cikin abin da yake taimakawa wurin ba da gudunmuwa na ƙara samun baraka.
No.
A tarihi ya nuna Inyamurai da dama akwai mutanen kirki wanda sun yi abubuwa na ci gaba daban-daban a Najeriya, kuma ya kamata za a iya ba musu a wannan. Akwai kuma mutanen banza na cikinsu wanda sun yi ɓanna iri-iri wanda tarihi ya tabbatar da wannan. Ɗabi'a ne na mutanen arewa, akasari za ka samu da wahala ka samu ɗan arewa ne zai je kama wani ɗan kudu ya kashe shi ko wani a makamancin wannan.
Ba.
Ba ɗabi'a mu ba ne. A ɗabi'a ne ɗan arewa duk inda ya ga ana rigima da nashi da wanda ba nashi ba, yana duba ya zai iya samar da adalci a tsakanin ɓangarori guda biyu. Wannan ya sa mutanen kudu, Inyamurai da dama suna nan da dukiyoyinsu jibge a arewa. Domin mene? Sun yarda cewa mutumin arewa zai iya tsare musu wannan dukiyan bisa amana, kuma zai kula da shi, kuma ba shi da ƙiyayya irin wannan na canjin a ci bambancin ƙabila ko yanki ko na makamancin wannan. Amma a kudu, musamman shi Inyamurai, nasu ne fitowa fili. Amma idan an duba koyar ba akwai matsaloli da yawa da Hausa suka fuskanta a shekaru da tarihi da ya nuna a Najeriya, wanda za ka ga da wahala mutumin arewa je samu muhalli da ya dace ko ya samu shago yalwatacce ko na kamar yadda su suke samu a nan.
No. Kamar da su suke samu a arewa.
Duk da akwai wanda suke kallon cewa arewa akwai yalwan fili wanda su ba su da shi. Yana daga cikin tunanin da manyan suke yi ma kan cewa magana raba Najeriya ma bata taso ba. Idan an raba Najeriya, Inyamurai ta ina za su zauna ma a yankin su wanda rigiman noma, ƙasan noma kaɗai ya ishe su bala'i? To ya za a yi su zauna balle shauran ƙananan ƙabilu? Wannan ake ganin cewa abu ne da wahala yau. Idan suna takama kamar maganan man fetur ne, man fetur an riga an wuce zamanin shi. Harsashen ƙwararru ya nuna ma nan da shekaru 9 masu zuwa fetur zai zamana ya zama tarihi cikin magana abin da za a riƙa takama da shi a matsayin tattalin arziki.
No.
Ko a yanzu idan mun duba gudunmuwan da mai yake ba da a tattalin arzikin Najeriya da yake riƙe da Najeriya, kaso nawa ne? Idan mun duba za mu ga bai da wani tasiri mai ƙarfi a yanzu ma a cikin Najeriya.
Tunda su abin da suke takama da shi.
Yawa, da abin da suke takama da shi kenan. Abinci shine zai zo fi kowane abu muhimmanci, saboda ba za dai ka ci mai ba. Kuma yanzu zamani ya kai ana kera motoci da mashina wanda suke amfani da sola da shauran da hasken rana.
Hasken rana.
To a arewa ko mun fi su rana ma. To sannan magana na maganar rubuce-rubuce na Twitter ko wani abu, zamani ne ya zo wannan ba da ya isa ya hana waɗannan abubuwa na zamani. Kuma ni a ra'ayina ina ganin yana daga cikin dama na yana da kyau a riƙa barin mutane su faɗi abin da yake cikin zuciyarsu. Daga nan ne za a iya gane mutumin da yake da mummunan manufa da wanda yake da akasin wannan, domin a iya ɗaukan mataki. Kuma gwamnati ya kamata ya zamana a ce ana fifita doka, ma'ana waɗanda ya zamana sun kafa dokoki su ya kamata su riƙa bin doka fiye da waɗanda ba san doka ba. To amma ina ganin abin da ya sa ƙasar mu ake samun matsaloli irin wannan, kowa yake yin abin da ya ga dama, saboda waɗanda suke sa dokan, murhu da aka yi guda uku na gwamnati, za ka ga su ne suke saba dokan da farko. Shugaba Ko wakili wanda al'umma suka zaɓe shi domin ya kiyaye doka, ya kiyaye haƙoƙinsu, za ka ga ba wannan ake yi ba. Suna kare muradunsu ne da muradun da zai taimaki 'ya'yansu kawai. Wannan ya ba talakawa, musamman waɗanda suka zama da sun samu privilege na ilimin zamani kuma ba su samu kyakkyawan tarbiyya na ɗabi'u ba, suna yin reacting, suna yin wasu abubuwan da ba su dace ba, wanda kuma doka ne ya kamata a riƙa ɗauka wurin ladabtar da mutane domin waɗanda suke tunanin aikata irin wannan laifin su kiyaye. Idan ka duba za ka ga a arewa mutane da yawa da suka yi kusan wanda bai kai ma abin da shi kaman Nnamdi Kanu ba, za ka ga har yanzu suna ɗaure su. Idan ka duba irin su a Zakzaky, in ka duba irin waɗanda aka za mu ce irin su Maitatsine da aka yi, duk duba menene makomansu, duba irin su wannan Muhammad Yusuf wanda ya zamana na Boko Haram, duk za ka ga an ɗauki matakai a arewa. Amma a kudu ka duba abin da ya faru, duba abin da ya faru da Ojukwu da ya fara yin abin, me aka yi mishi? Ƙarshe amnesty aka yi mishi, aka yi mishi hidindimu ma.
Daga ya fi mishi ma, ya fi mishi aka.
Sannan yanzu duba inan da Kanu, duba irin kamun kazan kukun da aka yi mishi, aka nuna an yi tarba tarba aka bar shi ya tsallake, ta ina ya tsallake har ya tafi. Kamar irin su Maina, duba yadda aka bi shi wata ƙasa aka kamo shi. Wannan yake nuna ashe a cikin ƙasan ma akwai 'ya'yan bowa da 'ya'yan mowa.
To haka ne maganar ita barista kamar da gaske ne kiran cewa 'yan arewa ana ce musu abubuwa sai su yi shiru, ba za su ce komai ba in ka kwatanta abin da yake faruwa.
Ba wai maganan cewa 'yan arewa suna shiru ba ne. Wasu daga cikin manyan arewa suke yin shiru. Dalili shine a akasari mu mutanen arewa manyanmu da yawa ba su san waɗanda suke tasowa a ƙasa su iya fahimtar menene asalin matsalan da yake faruwa a ƙasa.
Me yasa to haka?
Yawa dalili shine kowanne yana da kashi a gindin shi. Amma a kudu idan ka lura da irin abubuwan da suke, za ka gane cewa da goyon bayan manyan su ne. Idan ba goyon bayan manyan su bayan da za a yi. A nan arewa yanzu idan da za mu yi declaring wani abu a cikin jawabin nan da muke, ina mai tabbatar maka zuwa an jima ko gobe za ka ga an aiko a kama mu. Za a ce za a ɗauki mataki a kanmu, za mu tayar da yamutsi. Amma a kudu ba, ina mai tabbatar maka in muka irin wannan maganar wani ne zai sponsorin ɗinmu, zai kawo kuɗi mai yawan gaske. Kuma raba Najeriya yadda mutane suke tunani ba abu ne mai sauƙi yadda ake tunani ba. A wasu suna ganin kamar ana iya raba ƙasa a kan tebur saboda yadda kowane ɓangare ya gaji, amma da wahala.
Ba taɓa yi ba ko?
Ba a taɓa yi ba. Idan kuma mun kalli ƙasashen da suka yi irin waɗannan irin ƙasashe, mu kalli su Koriya, mu kalli irin su Sudan, mu duba mu gani ya ƙasashen suka kasance. Mu duba irin su Libya da wasu suka so su ɓalle, ya ƙasan suka kasance. Mu duba irin su ga su irin su na kawo Sudan, irin su gatanin da suna nan a nan, ga su nan dai da yawa ƙasashe irin waɗannan da aka Sierra Leone da shauransu, duka irin waɗannan abubuwan za ka ga mummunan makoma ƙasan ta samu koma baya.
Ga Sudan. Ga su Rwanda in kallo kashe kashen da
Su Rwanda yawa, to koma ba ake samu ba ɗan kaɗan ba. To ta nan ɓarayin za mu ce mutanen arewa ba wawaye ba ne, sun zama da mutane ne masu hankali, sun san cewa abin da zaman lafiya da haƙuri bai samar ba, tashin hankali da rigingimu bai samar da shi. Idan an duba kudu, inyamurai da suke wannan lokacin da aka yaƙin basasa, ka duba koma bayan, duba jawaban da shi kan shi Ojukwu ya yi, ya yi nadaman waɗannan abubuwan da suka faru, duba mutanen da suka mutu. Gaskiya ne idan da matasan da suke tasowa ya zama da suke ikirarin sun samu ilimi, wanda kuma a bayyane sun samu karatu ne ba ilimi ba, domin akwai bambanci tsakanin ka je makaranta kai karatu da abin da ake nufi da ilimi. Ilimi shine abin da yake samuwa bayan ka yi karatu, ake ganin ka kana yin a aikace.
ya ce.
Shi kuma karatu shine nazarin shafukan littafai. Shi kuma nazarin shafukan littafai ba tare da sanya hikima cikin gudanar da abubuwan da ka karanta ba a cikin littattafai, wanda ka duba shin ya daidai da zamanin da lokacin. Idan ba kai wannan ba, to wannan yake nuna cewa lallai ka jahilci abin da ka karanta, kuma kana aiki ne da abin da zai cutar da kai, cutar da bayan ka, saboda wata 'yar buƙata 'yar kaɗan.
To idan muka duba bayanin da shi Dr. Hakim ya yi, Inda yake nuna cewa ba a yadda wani ɗan Najeriya ko ma 'yan arewa su ce za su tada kayan baya ba ko a ja wani rikici, saboda yaƙi kwata-kwata ba ta da amfani, ba ta ma kawo zaman lafiya da makamantansu. A inda yake ba mutanen arewa da suke can ɓangare, idan suka ga akwai barazana a rayuwarsu, kawai su jira su dawo arewaci. Ya kake ganin?
A maganan Dr. Hakim da ya yi magana ne za a ce kamar mai jirwaye da kamar wanka.
No.
Saboda ya ɗauki wasu maudu'ai kamar guda uku a cikin jawabin shi. Na farko, ya magana akan halin da ake ciki a yanzu na matsalan tsaro shi kan shi a arewa. Na biyu, ya magana akan cewa lallai akasarin mutanen Najeriya, musamman shiyan arewa, suna son jin daɗin rayuwa, ba su shirya su ba da rayukansu domin ƙasan ta ci gaba da tsaya matsayin Najeriya ba. Na uku, ya magana waɗanda suke ɓangaren kudu, 'yan arewa, ya kamata ya zamana a ce in abin ba zai taƙi ci taƙi abin nan su juyo.
Su dawo gida.
Na huɗu, ya maganan cewa ana iya ba da dama wannan ɓangare na Inyamurai, idan har ba su ci gaba kamar yadda suke bayyana a zahiranci cewa sun gaji da zamansu a Najeriya, to ya kamata a duba yiwuwan a ba su ɓangaren su. To babu wani ƙasan da ake yin wannan abu ne da duka ba za su yiwu ba yadda ake tunani. Kuma a maganan a ce a tashin hankali, miƙewa ya kamata ya duba menene suke kawo tashin hankali ko me yasa ake samun tashin hankali a arewa. Sannan na biyu, a ce an ɗauki maganan ɗan arewa da ake maganan su da shin an shirya karɓan su? Waɗanda suke ciki fa suna cikin baƙar wahala ne. Talauci yana nan ya yi ɗaurin diamond minti. Magidanta da dama suna tashi ba su da hanyar da za su iya nemo abincin da za su ci. Ma'aikatan gwamnati suna cikin tararraji, ba su da tabbacin albashinsu zai zo. Ina kamfanonin da za a iya accommodating akasarin mutanen da ake da su? Shin wani tsari aka yi domin a amfani da yawan al'umman da muke da shi a matsayin arziki, kamar yadda ƙasashe irin su China da India suke amfani da yawan al'ummansu wurin samun ƙarfin gina tattalin arzikin ƙasansu?
No. No.
A arewa haka muke tunani? Sannan maganan ɓallewa, a ce ba wanda ya shirin mutuwa, talakawa ba su shirya ba ma suna mutuwa. Ba wanda yake mutuwa a cikin talaka a cikin jin daɗi.
Babu.
An mai da mutane yanzu ana cinikinsu ne kamar kaji. Kuma wata hukuma ta ɗauki wani mataki domin kiyaye wannan? A ƙasan da ake da irin wannan, wai maganan cewa ma ana shirin mutuwa ko ba da ya shirya mutuwa bata taso ba. Magana ne na ya za a yi waɗanda suke riƙe da madafun iko su gane wani haƙƙi ne na wajibi a kansu. Ƙasa Najeriya kamar gidansu ne da iyalansu. Shin kana zaune za ka ga ɗanka ya ɓalle ya zama mutumin banza, baka iyakan ƙoƙarinka wurin dawo da shi ba? Idan shaye-shaye ne, kai tunanin me ya haddasa, ya za ka yi ka magance matsalan? Idan rashin ilimi ne, ya za ka yi ka ilmantar da shi da shauransu? Ba orientation, 'yan kuɗin da yawa ba san ma menene Najeriya ba, ba san menene abubuwan da yake faruwa. Haka 'yan arewan suna rayuwa ne a makance. Shugabanni da dama kawai ba abin da suka sa a gaba sai muradunsu. Ya za su yi su ɗaya da kuɗin ƙasa su je su siya hannayen jari, su gina kamfanoni a wasu ƙasashen da ba zai taɓa amfanin su balle amfani 'ya'yansu. Wasu ma za su ɗaibi kuɗaɗen su zuba su a cikin rami, wanda zuwa wani lokaci kuɗaɗen ma za su riɓe, ko kuma su mutu su bar kuɗaɗen ma a cikin rami. Bayan sun mutu sai a tono billions of dollars sun lalace.
Ga su nan duk a gari su, ga kamar da nake ta gani, ga su nan a cikin buhu, a cikin kwali, a duk ga su lalace.
To faɗa min irin wannan tunanin, ko dabba ba ta irin wannan tunanin. Kuma manyanmu suna zuwa ƙasashe da dama suna gani. Yanzu jiya jiyan nan aka koɗa ma wani shugaban ƙasa mari na Faransa. Wannan yake nuna a ƙasashen ma da suka ci gaba ashe sun tunzura sun fusata. Balle a ce duk ranar da aka wayi gari talakan arewa ya gane irin cutar da aka yi mishi har ya fusata, manyan mu ba bai maganan jarida ba ne ko fira da kafafen watsa labarai, ina mai tabbatar muka sai an koma ba wanda zai iya kwatan su. Duk da da yawa suna tunanin sun yi hikima, sun yi dabarbaru wurin yin citizenship na wasu ƙasashe. Za ka samu yaran su ma suna sa ana haifan yaran a wasu ƙasashe, wanda ni har ina mamaki da mutane suke tunanin wai su iya zaɓen mutumin da har ya bai dama ƙasan shi ta ɗore ba. Tunda idan ka ce matanka za ta haihu, ka ɗauke ta ka kai ta wani ƙasan Turawa ta haihu ko ƙasashen Laraba domin ya samu satifiket na wannan ƙasan, A samu daman da za a yi citizenship na ƙasa. Kaga wannan yake nuna ƙasan da ma ka samu arzikin da ƙasa ba ka yadda da ita ba.
Baka yarda da ita ba. Baka yarda da tsararta ba da
Ba ka yadda, ka ji magana, ba ka yadda ta ɗore da ta zama tsayayyen ƙasa. To idan har ana magana farko sai an da an riƙe assignment ɗin. An ilmantar da al'umma, wajibin kowane ɗan ƙasa ne ya samu ilimi. Idan ba za a bashi ilimin nan kyauta ba, a bashi ilimi a farashi mai rahusa wanda kowanne zai samu ilimi. Saboda Najeriya mu ne muka fi kowace ƙasa a duniya yawan mutanen da ba su da ilimin zamani.
To amma maganan da kake ɗin nan, wa'insu fa suna hasashen cewa duk abubuwan nan da gangan ne shugabannin mu suke dan ba sa so, kamar yadda kamar arabi, ba sa so talaka ya san abin da ake ciki. Kamar wannan duk abin kawai da gangan ake yi, ba wai ba su sani ba ne.
Shi yasa muke faɗi artificial poverty da aka sa. A idan ana ganin yau ɗan talaka yana cikin wani mawuyacin hali, ai ya kamata a duba ya population ɗin yake ƙaruwa. Za ka samu talaka bai da ₦10,000 a kan ɗin shi, amma yana da 'ya'ya 30 ko 40, kuma ba 10,000 a kan ɗin shi.
Kila matan shi uku ko
To kuma wa ke ci da shi? Allah da ya halicce shi. Ashe population na 'ya'yan talaka ya fi na 'ya'yan masu kuɗi yawa. Idan da talakawan suna iya amfani da ƙwaƙwalwansu, da sun gane ce ashe sarrafa ƙasan mabuɗin da makullin yana hannunsu ne.
suna hannun su ne.
Saboda tsari ne na mulkin demokradiyya wanda yake da akasarin ƙuri'a shi ke da shugabanci.
To amma hakan yake faruwa?
To ba haka yake faruwa ba.
Tambaya shi, hakan yake faruwa?
Dalilin mene? Saboda talaka ya kulla ƙwaƙwalwan shi. Waɗanda suka yi ilimi a cikin 'ya'yan talakawan ba su san talaka. Ban ga mutumin da yake ƙin dangi kamar talaka ba, musamman ɗan Najeriya. Kullum a family za ka ga kowa yana tunanin ya mu'amala da dangin shi, amma talaka bai san mu'amala da ɗan uwan shi talaka. Kullum kalan dangi ke yi. To kalan dangin nan shine yake mai da 'ya'yan talaka baya. Saboda ɗan talaka idan ya tashi zai yi zaɓe, idan ya ga wannan bai da ko sisi ba zai zaɓe shi ba, zai zaɓi wanda yake da kuɗi ne. Wa ya fi babban shadda, ya fi babban moto, ya fi babban gida, wane ne zai saki manyan kaya?
So kuɗin zai amfane shi ne don ya zaɓe shi?
Kuɗi ne na temporary wanda dukkan mutumin da abin da ake ba da zaka ga bai kashe musu kishirwa na 'yan kwanaki. Sannan su ne ake amfani da su wurin bangan siyasa, su ake amfani da su wurin sara suka, su ake amfani da su wurin ta'addanci. Sakamakon ne ba a ba su ilimi ba. Waɗanda suke da ilimin su ne ake amfani da su a kafafen jaridu da shauran suna faɗan ƙarairayi, wanda kuma shugaba duk wanda Allah ya shugabantar da shi ko ya wakiltar da shi ba wai saboda ya fi shauran ilimi ba ne ko ya fi su dacewa ba ne. A Allah ne ke son ya jarabce shi, ya ɗora mishi wani nauyi, ya gani shin zai iya saukiya ko ba zai iya saukiya ba. Kuma haƙƙi ne na al'umma, musamman waɗanda suka je makaranta, su riƙa checkmating waɗannan. To amma za ka ga an samu rauni na waɗanda hatta su kamar Northern Elders Forum, mu kullum muna ƙalubalantar su matsayin su na abin da ake faɗi cewa wai dattijan arewa. Ni yanzu ina kallon kamar arewa ma ba ta da dattijai.
A bayan suna ba da shawara kuma.
Saboda ai ba suna ba ne, ba maganar suna ba ne. Da yawansu in za ka ɗauke su ka ɗaga su, sai ka ga mutane ne suka ba scholarship suka yi ilimi. Masana'antu ne suka gina a arewa a irin nasarorin da suka samu a rayuwa. Wani irin ci gaba ne za su iya ɗagawa su nuna su ce a matsayin nasarorin da suka samar a rayuwa? Idan ba ka da wannan baka cika a kira ka dattijo ba a tsari na tafiyan da ake ciki a zamanance.
Amma suna ba da shawarwari musamman ma domin arewa mu ci gaba da zama lafiya da makamantansu.
To a cikin shawarwarinsu, a cikin shawarwarinsu shawara, ai akwai inda shawara take zama cuta ma.
Ai nasara ne. Ta ina?
A kai baka jin ana cewa na shawara ta dame shi?
Yana ciwo ne da
To kaga ciwo ne. To irin shawararsu irin na ciwo ne. Saboda abin da ake buƙata wurin elders, abin da ake nufi da elders fa mutane ne wanda ake ɗaukan misali daga wurinsu. An wuce zamanin da za a riƙa tsaya kawai sai dai ai magana. Ana buƙatan zamanin da ake ciki yanzu na aiki ne. Da ake ciki yanzu ana buƙatan aiki ne, ba wai maganan surutu ba. Ka duba inyamurai abin da suke, ai duk idan sun ɗauko reaction ɗin zaka ga aiki suke. Ka duba yarba idan sun ɗauko reaction ɗin su aiki suke. Arewa idan kun ɗauko aikin wa zai taya ku?
To amma ai su reaction ɗin iyamurai in ka lura barna ne. Kamar yanzu abin da ke faruwa yanzu, ai reactions ne na abubuwa a cewa a canza Najeriya. To amma kaga reaction ɗin su kamar da tun farko kace mu ba za mu iya wannan abin a arewa ba, mu kawo mutane mu kashe da makamantansu. Kaga is a bad reaction.
In muka duba.
Ka gama jawabin ko akwai shaura?
A shi ne dai wannan reactions.
A kallon da kake kallo a bad reaction, a cikin tafiyan da ake ciki a zamanance, akwai abin da suke samu da wannan.
Eh, abu ne wanda zai amfani su su kansu kawai.
Ashe ka gane, to humans kuma Bature ya ce are naturally selfish. Kowane ɗan adam daman can a halittan shi kan shi ke fara so.
Saboda yanayin lokaci, menene mafita?
Mafita shine kowane ɓangare, duka waɗanda ya zama da shugabanni da kowane jinsi, su ajiye komi ya zama a kalli ƙasan, kuma a tabbatar da cewa population kullum al'umma suna ƙarewa. Idan har ba a samar ma da matasan da suke tasowa ayyukan yi, an samar da gurabe ba, an tunanin a tattala arzikin ƙasa domin a gina 'yan ƙasa. Ci gaba biyu ne: idan an gina gari, wajibi ne a gina al'umman gari. Idan al'umman gari gina su ma ya fi gina garin muhimmanci. Sakaci a wannan zai kawo barazanan tsaro, zai kawo tangarɗa akan abubuwan ci gaba da dama, zai kawo koma ba akan dukkan abin da ake tunanin za a, hatta jami'an tsaro za su koma jami'an tsoro.
Allah shi kyauta.
Sannan yana da kyau a tunanin a gina masana'antu, a samar da wutar lantarki, a samar da ilimi ga kowa a farashi mai rahusa, ko a samar da shi ma a kyauta idan zai yiwu. Sannan a riƙa wayar da kan mutane akan abubuwan da gwamnati ke gudanarwa a kowane ɓangare, a riƙa ɗora shi akan ma'auni na adalci, domin mulki na ɗorewa da adalci amma bai ɗorewa da zalunci ko da da addini.
To, masu kallon mu, kun ji ni muka zanta da baki abu magana, wato Sagir Nationalist, wato dan kishin kasa, kuma ya yi bayanai masu muhimmanci ƙwarai da gaske. Manazarta sun ce babu abin da muka rasa a Najeriya illa ainihin shugabanni na gari, kuma shugabannin nan daga cikinmu ne akan ɗauko su kuma Allah ya ba su. To kaga an yi magana ɓangare guda biyu a cikin shirinsa. Talaka ɗin da kake gani babu wanda ya kai shi kin ɗan uwansa, kuma daga cikin talakawan ne Allah yakan cikin hikimarsa ya mai da wani shugaba. To dole ne sai an gyara. Muna fata za a ci gaba da kallon Salinga TV, ana sharing, ana subscribing, kuma ana commenting a kan videos ɗinmu. Mun gode ƙwarai da gaske. A Sagir, mun gode, Allah ya baka daman halarci.
Amin, na gode sosai.
A madadin Awad Dan Jihar da Suleiman Sukus da kuma Zefa Ibrahim, Salisu Umar Salinga na ce a kasance tare mu a cikin wani shiri na gaba.